Najeriya. Wannan shine Tukur Mamu wanda yake tsare a hannun DSS ɗin Najeriya, suna zargin sa da haɗa kai da 'yan ta'adda, suna ta'addanci, wato 'yan bindiga. Wannan kuma shine Asadus Sunnah, wanda shi ma muke zargin sa da haɗa kai da 'yan bindiga saboda kwanakin baya da yake zuwa wajen 'yan bindigan nan. Muna so al'umma ku tura mana.
Wato jama'a, na san mutane da yawa ba su san waye Tukur Mamu ba. Wato Tukur Mamu mutum ne wanda a ɗan shekarun baya da suka wuce wanda yake dagewa akan maganar a yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnati. Wayanda za a iya ganin shi, an sha ganin shi da manya-manyan malamai, kuma an sha ganin shi da su Shehu Buba da dai sauransu, wayanda suke kai ziyara wajen 'yan ta'addan nan da ƙoƙarin nema musu sulhu a lokacin da ake buƙata, a lokacin da ake ci gaba da kashe yankuna da kuma kashe talakawa da kuma tayar da garuruwa. To cikin ikon Allah, bayan Tukur Mamun nan ya dawo gida, aka zo ana bincike, ko kuma ce aka kama shi a airport, kuma aka je gidan shi aka yi bincike, aka samu uniform na sojoji a gidansa da dama da kuma bindigu da dama a cikin gidansa. To a wannan lokacin nake so in nuna muku cewa duk wanda za ku dinga ji suna cewa wai a yi sulhu, ko kuma kuga suna daddagewa da ƙoƙarin cewa dole ne mutumin da ya kashe iyayen wasu, ya tayar da garuruwan wasu, yake ja da gwamnati, kuma ya riƙe garuruwan wasu, kuma ana kallonsa, ku yi tunanin cewa wai za a yi sulhu da shi, kuma ku yi tunanin cewa waɗanda za su yi sulhu nan da su ba bakin su ɗaya ba ne. Yanzu dai gashi cikin ikon Allah, a cikin waɗanda muke ganin cewa suna cewa suna ƙoƙarin kaiwa sulhu, musamman zan yi magana akan Asadus Sunnah, wannan malamin wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga dagewa wajen sulhu, yana ɗaya daga cikin waɗanda ya ce ma da 'yan bidi'a a gari gwara 'yan bindiga a gari. To a lokacin muna buƙatar cewa a yi a musamman hukumar DSS da suke bincike, ya kamata su yi bincike a kansa kamar yadda suka yi akan Tukur Mamu. Duk da dai mun san akwai iyayen gidansa irin su Shehu Buba, shugabannin 'yan ta'adda. Eh, kar ku ga wai mun ja baki mun shiru akan su. Mu duk inda aka ce ba za a yi adalci ba fa, ba maganar wai mu sassauta akan wannan abun. Duk da mun yi shiru akan su, to muna so a fara daga kan su waɗanda suke sawa. Duk da su suna ganin cewa suna da gwamnati kuma suna da kariya, ba za a iya kama su ba. To ya kamata a yi bincike akan wa'annan wanda tun da suka ɗauko maganar sulhu nan babu abin da ya ci gaba kuma babu abin da ya ragu in ban da ta'addanci. Kun gane ai? Saboda haka muna buƙatar cewa duk yanda za a yi, hukumar DSS ta dinga binciken, ba ma wai shi Asadus Sunnah, wannan Asadus Sunnah nan ba, har ga iyayen gidansa manya-manya wanda aka saba ganin su da 'yan ta'addan da wanda suke riƙe bindigogin, iyayen gidansa, musamman musamman ogansa, wato shi Shehu Buba, shugaban 'yan ta'adda da dai sauransu. To gashi dai yanzu cikin ikon Allah Tukur Mamu yana ya share tsawon shekaru da kuma samun shi da dumu-dumu da ta'addanci a hannun shi da kuma da bindigu da kuma uniform a cikin gidansa. To ya kamata duk waɗanda suke gaba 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 wajen ƙoƙarin cewa dole ne sai an zauna, a lokacin da ko da an zauna babu abin da zai haifar in banda tada hankali da kuma ba maganar sauƙi a ciki. Saboda haka mu ba ma goyon bayan ta'addanci, kuma ba ma goyon waɗanda suke ganin cewa wai a zo a zauna da waɗanda su 'yan ta'adda ne, wanda suka ɗauki laifin gwamnati suka ɗaura akan talakawa, suka ɗaura akan mutanen gari. Ya kamata idan kana buƙatar hakkinka ne ko kuma kana buƙatar a yi ma adalci ne, ba wai da talakawa za ka yi yaƙi ba ko kuma da mutanen gari za ka yi yaƙi ba. Ita gwamnatin da ta maka wannan abun, wanda shi kanshi wanda kake kashewan, shi kanshi bai tsira akan ta ba, bai tsira ba, shi kanshi bai tsira. To muna kira ga hukumar DSS ta yi ƙoƙari ta binciki wannan malamin. Wato jiya mun kawo muku wani fasin da cewa Jamhuriyar Musulunci wasu abubuwan fashewa a garuruwa manya-manya guda biyu sun fashe, wanda har wasu gidajen yada labarai suke ta yada farfaganda. To cikin ikon Allah ba hari bane, gas ne ya fashe a wasu gidaje, wato gas ne ya fashe a Bandar Abbas, wanda bincike ya nuna cewa har an samu asarar rayuka a cikin wannan garuruwa. Saboda haka jama'a, kwantar da hankalinku, ba hari bane. Kuma labari mai daɗi shine a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci da Rasha da China suna nan suna so su gudanar da exercise, wato gudun exercise ɗin jiragen ruwa na yaƙe-yaƙe a wannan ruwan da ƙasar America ta zagaye shi da jiragenta. Dan a labarin da yake zuwa mana ma, a yanzu haka ƙasar America ta fara janye manya-manyan jiragenta da jin labarin manya-manyan jiragen China da na Rasha da na Iran za su fara exercise a wa'annan gurin gabaki ɗaya. A yanzu haka ta fara janye jiragenta. Saboda haka jama'a, kwantar da hankalinku, ba za fa su yi shi ba, dan ba za su iya ba, dan wallahi yin sa to tamkar faduwar su ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.